Bayan godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, muka yi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsira da amincin Allah ya tabbata gare shi, muka yi addu'a, muka mai sallama. Bayan haka, ina gaida taro duka baki ɗaya. Ina farawa da mai martaba Sarkin Zango. Bayan haka kuma ina farawa da limamanmu masu daraja. Ina mai cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wannan baitoci da malam ya gabatar da cewa zan karanta, baitoci ne guda guda 40 na rubuta kowane rana tun daga ran da muka kai malam muka ajiye makwancin shi. Kowane rana baiti guda. Amma da na zauna na duba baitocin duka, sai na ce maluma sun taɓa faɗin wani magana: wai qalilun thabata wa waqara khairun min al-kathir alladhi farra. Wai kadan da ya saura ya tabbata ya fi da dama da yawa da za ka faɗi bai tabbata kuma ba ji. Sai na kokarta iya gwargwado, na takaita, na takaita, na zo na tsaya kan baitoci guda 10. Wannan baitoci kuma da na shirya, ni ba mawaki ba ne, ni ba sha'iri ba ne. Malam ya min nasiha, ya ce ka zamanto malamin Alkur'ani da malamin hadisi. Kuma na je na yi karatun Alkur'ani da hadisi. Da haka da na ji malam ɗan uwana Hafiz yana karatu, na kasa zama saboda ɗan uwana kenan. Allah ya kara maka karama. Da haka ina neman uzuri wurin shu'ara masu shirya waƙa. Idan kun ji wata abu na saba da doka na masu waƙa, sai ku gafarce ni saboda ba fanni na ba ne. Wanga alfarma da muke nema wurin shu'ara kenan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina mai cewa: سلاما يا قاضي القضاة، سلاما يا سيس الزمان. حكمت، عدلت، وأصلحت بين الناس، فنمت بذلك رسيخ البال. أعز الله بك قبيلة زبرما ومن معه. أعز الله بك قبيلة زبرما ومن معها. بمثلك نستصغر نجوما وجبال. ملأت غانا بعدلك وأفقهت الناس، وقلت بحق الناس لقد ولدوا أحرار. تحلل وجه الناس لما صرت إمام. وكم أيدت الحق وكم وافقت الرحمن. ولولا قول الله كل من عليها فان. ولولا قول الله كل من عليها فان، لقلنا فراقك كان خيال. سلاما يا قاضي القضاة، سلاما يا سيس الزمان. القوم كلهم لفقدك واجد، في كل بيت رنة وزفير. وداعا يا معين العلم حقا، وداعا يا مربي وفلذة فؤادي. لا تحسبوه ممات شخص واحد، فممات كل العالمين مماته. Ga fassarar wannan baitoci. Aminci ya tabbata a gare ka ya alkalin alkalai. Aminci ya tabbata a gare ka ya sisin zamani. Ka yi hukunci, ka yi adalci, ka sasanta tsakanin mutane. Wanga ya sa ka samu kwanciya, kana kwanciya na kwanciyar hankali. Allah ya Kabila ta Zabarmawa da wani kabila da matsayinka. Wallahi, da ire-irenka ba mu gabatar da kowane janibi, ko da kwatankwacin dutse ne. Ka mamaye kasan Ghana da adalcinka, ka kuma ilmantar da ilimi na fikihu a kasan Ghana. Kai ka faɗi ka ce, ai mutane duka baki ɗaya an haife su suna iya ba bayi ba. Wallahi, mutane sun yi murna, sun yi farin ciki rana da ka zamanto liman, rana da ka ba da sallah masallacin Juma'a, rana da ka ba da sallah masallacin Farilla, kowa ya yi farin ciki. So nawa ne ka taimaka aka faɗi gaskiya? So nawa ne ka taimaka aka faɗi gaskiya, kuma da ikon Allah, Allah ya bar ka dace da gaskiya. Wallahi, ba don faɗin Allah, kowane abu da ke kan ban kasa abin tafiya ne, wallahi da mun rantse tafiyar ka ba gaskiya ba. Aminci ya tabbata a gare ka ya alkalin alkalai. Aminci ya tabbata a gare ka ya sisin zamani. Wallahi mutane duka baki ɗaya da tafiyarka sun masu, sun ji jiki, sun wahala. Kowane gida, kowane lungu, kowane zaure sai da aka ji wannan kara na tafiyarka da kuma sauti na tafiyarka. To muna yi maka bankwana, ni musamman ina yi maka bankwana, ya mataimakin ilimi da gaskiya. Muna maka bankwana ya mai wanda ya rene ni, ya ilmantar da ni, ya fahimtar da ni, ya bar na san duniya. Ina maka bankwana. Ina maka bankwana ya yankin zuciyata. Amma nasiha na zuwa ga ku dukan ku da kuke zaune nan, kada ku yi tsammanin wannan mutuwa na malamin ku kawai ne. Domin kuwa mutuwan dukkan ɗalibai sai sun ɗanɗane ta. Allah ya girmama ku. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
To, alhamdulillah. Sarakuna, manyan sarakunanmu masu daraja, manyan fadawanmu na dukkan kabila baki ɗaya, muna ce muku Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya taimaka muku. Manyan limamanmu, halifofinmu, limamin gari da na'ibi da sauran duk limamai na kabila da halifofi baki ɗaya, jam'iyyar Yati-Yati, Kuddamun Sheikh, waɗanda yake harkatin Tijaniya al-Islamiyya, ga sunan sun jeru, su aka yi ma wannan ri'as. Saboda shi, tani ne ya cancanta in tsaya in faɗi wani abu game da shi wannan jika namu, shi ne Sulaimana Haji Adamu Zawwa, wazirin addini. In dai wannan yana tabbatar da wani abu, lalle wazirin addini ya ci wazirin addini. In ka haihu, ka haifar, kuma ka yi haihuwa cikin addinin musulunci. Ko da bai samu kowa ba, shi wannan jika namu kurum ya ba da haiki cikin musulunci. Tunda ya rene shi kan musulunci, kuma kowa ya ji irin lafazi da ya yi. Akan haka ba bakina ba, za mu nemi ɗaya daga cikin du'at na gari Zango baki ɗaya, ko kuwa mu ce na Ashanti Region, waɗanda ke ɗauke da du'at Yati-Yati Hudamun Sheikh Harkatin Tijaniya, a Sheikh Hajj Alhaji Abdul Nasir Din Al-Azhar, shi zai tsaya ya yi mai godiya, ya sa albarka cikin wannan abu da ya koro muna. Ya yi ladabi ciki ƙwarai. Allah ka sa mu dace. Ya yi ladabi kuma ya tabbatar da irin ababa da ya gudanar. Allah ya sa mu dace. Idan Azhar na kusa, A zo minti 5 a saya ma jam'iyyar Yati Yati baki ɗaya, a sa ma wannan jika namu albarka, kuma abin da ya faɗa ya kai ma Malam Iliyasu da sauran jama'a.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Farko ina fara sallama zuwa ga mai martaba Sarkin Zango da sauran sarakuna duk baki ɗaya, haka da limamin ko na'ibin limamin gari da sauran limamai duk baki ɗaya, da malumanmu da 'yan uwayenmu almajirai. Sallama ita ce salamu alaikum wa rahmatullah. Na biyu, alhamdulillahi da na yi godiya ma Allah madaukakin sarki. Godiya na farko kan mahaifin shi Alhaji Zawwa. Wannan tsayuwan wannan yaro ya karantar da mu zaman mu nan ababa masu yawa. Lalle ko wanda ya mai musulunci hidima, Allah kuma sai ya masa hidima. Wanda ya bauta ma ilimi, Allah sai ya fidda zakara cikin zuriyarsa. Wani rana maganar da ya shiga cikin magana ne, na'ibin gari, muna zanne da mahaifina, sai ya ce mahaifinsu da bai rabuwa da baban shi ko kankani, shine kakanmu Alhaji Muhammadu Wa'is daga cin Zafu. Ya ce bai wasa da zaure shi. Ya ce baka ga su kuma abin da ya Allah ke maɗiyan shi ba. Ya ce kullum yana zama wurin ilimi. Alhaji Zawwa, Allah saka da alheri. Mun gode ma Allah. Godiya na biyu shine wannan almajiri ladabin da ya yi cikin wannan abiyati. Ya ce shi ba mawaƙi ba ne, ilhami ne Ubangijin Allah ya bashi. Amma sauran in kana duba da ya zo ya tsaya ya kama yana karantawa, in ka ɗauki ka karanta ka duba abin da ke fita bakin shi ya yi daban da wasu nan da ke ciki. Wasu nan akwai kuskure, amma da ya karɓi abin shi yana karantawa, sauran kaɗan in tashi in rawan suma. Sai na ga wasu nan na tafiya daidai, sai na san kamar yadda katibu a'ama, wai mai rubutu makaho ne, hannunsa makaho. In ka duba yadda ya tafiyar da abin, ya tafiyar da shi, kuma ya ce ya rage ne, ya yi talhisi, ya rubuta shi. Ubangijin Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa hasken ilimi. Wannan rasaya da ya mana, rasa'un da ya mana, Ubangijin Allah ya kwantar da hankalin mu ɗaya. Allah ya maye ma gidan nan irin Malam Iliyasu. Allah ya maye ma zangonnin mu duk baki ɗaya irin Malam Iliyasu. Allah ya maye ma kuma shuga irin Malam Iliyasu. Ya bari na tuna ranar rasuwa mun ɗimanta, shi muka yi wannan kasida kaɗan, muna cewa: أنا من تراب، خالقي هو الله، سبحان المصور، سبحان الله، يا سماء والأرض وروح أحمد التجاني، اشهدوا فاشهدوا فإن إلياس كائنا، لا إله إلا الله، محمد رسولكم.
Ana min turab haliki.